Wani mai rajin kare al'umma, Dr. Ahmad Jibril Suleiman, ya koka kan yadda wasu marasa kishin Najeriya ke fakewa a matsayin masu rajin kare al'umma don yin barazana ga kasancewar Najeriya ƙasa guda ɗaya ce. Dr. Ahmad Jibril Suleiman, wanda ya kasance daraktan bincike na ƙungiyar Ambassadors of Peace and Social Welfare, ya bayyana hakan ne a lokacin taron manema labarai wanda aka gudanar a nan babban birnin jihar Kano. Ya yi ƙarin haske yana mai cewa.
Ya kamata a ce activism ya zama yana kula da me ake samu na ci gaba, ba kawai ka keta riga, ka keta lema kowa ya rasa ba. Misali yanzu, misali a wannan ko hanyar da ake yanzu tsakanin Kaduna da Kano aka muka rasa, ai mun rasa. Ko wannan jirgin da ake so, hanyar jirgin da ake so a yi na zamani tsakanin Lagos da nan aka yi, an mun rasa. So da haka lokaci ne yanzu da ya zama duk wanda suke da interest activism, rayuwa ta canza. So da shi duniya, Turawa suna cewa change is inevitable. Duk duniya abubuwa suna canzawa. Saboda haka yanzu alƙiblan ma activism yanzu ya fara canzawa. Yanzu activism ya tashi a kai yaƙi gwamnati. Activism ya koma yanzu ko United Nations suna harka da NGOs, ko United Nations suna harka da NGOs. Ina ne muke da interest, ina ne muke za mu haɗu da gwamnati mu yi aiki tare? Kuma wannan karin gashi an samu gwamnatin da tana shirye. Misali wasu abubuwan kwanaki can ta kira ma duk ɗan Najeriya, mu ma sun gayyace mu, duk ɗan Najeriya da yake da wata fasaha, ya gwamnati za ta ƙara faɗaɗa hajjuhunta ya zo ya ba su. Sun gayyace mu, mun je mun bayar kuma sun karɓa. Saboda haka a haka mu muke cewa ya kamata duk mai neman ci gaba a Najeriya ya zo ya shiga irin wannan sabon salon activism. Ba activism ɗin da zai zo kana cewa a keta Najeriya, an kwari arewa a keta arewa, a keta Najeriya, an kwari kudu a keta Najeriya, an kwari North East a keta Najeriya. Mu cewa muke activism ya tashi daga wannan ya koma ya za a yi mu haɗaka, ya za a yi gaba ɗaya haɗu a ci gaba.